Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa TV a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Kuma muna tare da wannan babban bakon namu ne, Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, wanda an riga an san shi a wannan zaure, inda yakan zo domin ya ba da shawarwari kuma ya ilmantar, sannan ya faɗakar, musamman akan al'amuran da suka shafi kiwon lafiya a ɓangarori daban-daban. Malam dai shugaba ne na wato cibiyar Kacako domin wato ba da magunguna, wadda sananniyar cibiya ce da ke birnin Kano a unguwar Hotoro. Sannan wannan cibiya tana da rassa daban-daban. Har ila yau kuma malam wato mataimaki ne na babban kwamandan Hizba a ɓangaren abin da ya shafi operation. Wannan a taƙaice kenan. Da farko sai in yi wa malam barka da zuwa. Akar makalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alaikum salam wa rahmatullah. To wannan shiri in Allah ya soya da dorawa ne za mu yi akan wato shirin da muka faro, wanda kuma lokaci ya mana halin shi kafin mu karkare shi wancan shiri din. Kuma idan masu kallo da saurare za su iya tunawa, mun tsaya ne a daidai lokacin da dakta yake mana bayani akan abin da ya shafi wato juna biyu, ciki kenan ga iyayenmu mata, inda ya karkasa watanni na wannan wato ɗaukan ciki zuwa watanni wato daban-daban, ɓangare na farko wata ukun farko, da kuma wata uku na tsakiya, da kuma wata uku na ƙarshe. A baya ya mana bayani akan abin da ya shafi wata ukun farko, sannan ya mana bayani akan abin da ya shafi wata uku na tsakiya, ma'ana abubuwan da ke ɗauke da waɗannan lokuta na daga cututtuka da kuma yadda za a magance su da dai duk abubuwan da ke da alaƙa da haka. To za mu tashi ne akan abin da ya shafi wata uku na ƙarshe, wanda yake daga nan kuma sai haihuwa insha Allah. To amma kuma kafin mu shiga ga wannan bayani ɗin, akwai buƙatar mu ɗan koma baya kaɗan saboda wata muhimmiyar tambaya da malam ya kamata ya ansa mana, wadda ita ma tana da muhimmanci ga rayuwa ta yau da kullum insha Allah. A akar makalla, abin da zan so mu fara da shi shine, ban sani ba ko akwai waɗansu alamomi masu hatsari wanda idan mata suka tsinkaye su, suka gansu yayin da suke cikin wannan hali na juna biyu, wanda bai kamata su yi wata wata ba, ya kamata su garzaya zuwa ga asibitoci domin samun abin da ya shafi magunguna da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. Masu kallon mu da sauraron mu, na gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar da aka ji jagoran shirin ya gabatar cewa a makonni da suka gabata mun fara tattaunawa kan batun wato da suka shafi matsalolin mata, musamman abin da ya shafi naƙuda, ko kuma in ce shi abin da ma'amalan ma'aurata har zuwa lokacin da za a samu ciki. Kuma muka zo muka gangaro cewa an samu cikin, sannan to menene, yaya watannin cikin suke? An ce rayuwar ciki an kasa ta kashi uku: kashin farko wata ukun farko shine first trimester, da sai kuma wata uku tsakiya da ake cewa second trimester, sai kuma wata ukun ƙarshe shine wata uku ƙarshe da ake cewa third trimester. To mun fara magana kan kashin ukun farko da kashi uku na biyu, mun zo daidai kan kashi na uku na tsakiya, sai lokaci ya mana halin nasa. A nan muka kwana, muka ce insha Allah mun sake haɗuwa a wannan fili za mu ɗora. To yau sai kuma gashi shi jagoran da yake bayar rabo da wato laƙe-laƙen abubuwa, sai gashi ya taɓa wata nukuda mai amfani wacce sai mun fara zubi ta kanta, sannan ne za mu shiga abin da muka tsara za mu yi. Wannan nukuda tana da matuƙar muhimmanci musamman ga matanmu.
Haka.
So da yawa mata da suke cikin karkara za a ga ba su fiye son zuwa asibitoci ba.
Haka.
Duk da amfanin da asibitin yake da shi, musamman goyon ciki, wajen abin da ya shafi awo.
Haka.
Wanda kullum ya kamata mata su gane muhimmancin zuwa awo.
Haka.
Domin kin je awo, a wajen awo ne likitoci za su gaya miki ya kwance ɗanki yake.
Haka.
Sannan Ya yawan jininki yake, ya yanayin jinin yake, ya lafiyar jinin yake, ya lafiyar jikinki yake. Sannan me ya kamata, wani matsayi kike ciki, a wajen awo za a fara gaya miki wannan. To idan aka gaya miki, za ki iya zuwa ki gyara. Kamar yadda muka faɗa a can baya, mun faɗi irin yadda irin abincin da ya kamata mai juna biyu ta ci wanda zai taimaka mata wajen samun ƙarfin jiki da abin nan. Hatta irin mun taɓo irin su abubuwan abincin gargajiya wanda ya kamata, wanda in ma ba a samu damar da za a ci nama ko abin nan ba, to a riƙa cin wannan. Sannan mun faɗi cewa idan akwai matsaloli na rayuwa, a dinga ga irin abubuwan da ya kamata a koma a dinga ci. Misali muka ce idan mutum yana da ulcer, in mace mai ga juna biyu kuma ga ulcer, ana samun wannan. A gani a samu ainihin wato ulcer a gurin mai juna biyu, sai muka ce idan za ta riƙa cin ɗanyen dankalin Turawa, ɗanyensa, to zai taimaka mata wajen magance mata ulcer. In za ta riƙa cin bawon ayaba, garin bawon ayaba, tana dangwala da abu mai kyau bayan ta ci abinci, zai maganta mata ulcer. Idan za ta riƙa amfani, mun faɗi abubuwa da yawa wanda za su taimaka wajen magance mata ulcer.
Sai dai kuma dakta, wannan magunguna da ka faɗi, na lura kamar suna da alaka da mai juna biyu ne, kamar wanda yake da wato ulcer ko namiji ma misali ko macen mara juna biyu.
Wanda bai da juna ko juna ko ɗaya ma zai iya amfani Insha Allah.
To zai iya amfani da shi. To alhamdulillah, dan ulcer kamar ta zama
Ta zama kamar ruwan dare. To ai akwai yadda fahimtar da ake ma ulcer ce ta bamban. Waɗansu suna ɗauka kawai ulcer, idan an ce ulcer, kowane irin cuta ma ta shafi ciki sai ta ulcer. Akwai kuma masu cewa duk abin da ya shafi ciki sai a ce mai basir. Kamar yadda gaje ƙasar Hausa, kumburin ciki sunansa basir, kumewar ciki sunansa basir, rashin narkewa abinci sunansa basir, fitar baya sunansa basir. To komai kaga shi fitar baya din shine basir din.
Na gane.
To amma kumewar ciki daban, kumburin ciki daban, rashin narkewa abinci daban. Duk dai wannan kowane daban-daban kuma zaman kansa yake, kuma yana da babi wanda
Wannan dole sai an nemi masana za su yi bayani insha
To haka su ma sai ake ɗauka kawai ulcer, da zaran an ji tashin zuciya a ce ulcer ce. Idan an ji zafin ƙirji a ce ulcer ce. In an ji rashin yin bayan gida a ce ulcer ce. To wannan kuma shi ma abin nan, shi kuma ita ulcer daban take, za mu zo mu magana kan ta shi wata kafin mu kai ƙarshen shirin.
To ba matsala
To idan mace tana da juna biyu, na farko dai kamar na faɗa, ana buƙatar dinga halartar asibiti wajen awo don ta san matsayinta. Amma abubuwan da za su zo na gaggawa idan ta gansu ta garzaya zuwa asibiti ko a ina take, su ne kamar haka. Abu na farko, idan ta samu bayyanar kwararar ruwan linƙaya. Na kira shi da ruwan linƙaya saboda zai fi sauƙin ganewa a gurin matanmu na karkara. Ruwan linƙaya shi suke ce masa amniotic fluid. Wato ruwan da yake cikin mahaifa wanda ɗaki juyi a ciki. Don cikin ita mahaifa ɗin, ɗan a cikin ruwa yake. So da haka yana shi ne zai shi yake ba ɗan dama ya juya dama ya juya hagu ba tare da ya karci cikin ko cikin uwar ta ji zafi ba, saboda santsin wannan ruwan da yake ciki. To da zaran ta fara ganin alamar zuba wannan ruwa, to ya kamata ta garzaya zuwa asibiti.
Na'am, ma'ana zuba shi zai iya sa can mahaifar ya zama babu kenan.
Ai ta ma je dai kawai ta je asibiti shine, ba sai mun faɗi me zai biyo baya ba. Saboda in yi fara zuba din, waɗansu abubuwa suke nuna ko dai haihuwa ta zo ne ko kuma rashin lafiya ko matsala ce. Kaga ashe akwai buƙatar ta je ta garza zuwa asibiti don a ɗauki mataki. Sannan idan ya zama ɓarkewar jini daga ƙwaryen mahaifa, idan ta ga wato jini ya ɓarke mata ta ƙwaryen mahaifa, shi ma abin da ya kamata ta garza zuwa asibiti. Na san da yawa mun sha samun wannan tambayoyi gurin masu juna biyu. Za a gana musamman ma idan aka je shafinmu na yanar gizo na Facebook da muka ware shi don tambayoyi da muka sa mai Kachiko Islamic Medicine Center. Suna turo mana tambaya. Akwai wata take mun tambaya, "Malam, mai juna biyu tana al'ada?" Na ce mata to maganganu sun kasu kashi biyu, wasu sun ce suna yi, wasu sun ce ba ta yi ba. In ka ɗauki Malikiya, sun ce mace tana yin al'ada idan tana da juna biyu. Sannan amma Shafi'iya sun ce a ba za ta iya, in dai mace mai juna biyu ta ga jini kawai ta ɗauka cewa wannan jini kamar Cuta ne.
Wannan jini kamar na cuta ne ko?
To amma wanda suka fi karkata akan cewa mace mai juna biyu za ta iya yin al'ada, su ne misali wanda suka ba da hujjoji akan cewa idan mace tana yin haila sau biyu a wata, in tana yin al'ada sau biyu a wata, to wannan in ta samu juna za ta iya yin jini. Yadda abin yake shine, ita mahaifa ta yi kama da kan saniya wacce ƙahonta ya sunkuya haka, ba wanda ya tashi sama haka ba. A jikin ƙahon nan, ka ɗauka daga hancin saniya zuwa sama zuwa wajen ƙahon shine kashi 2 bisa 3 na mahaifa. Daga hancin zuwa bakin shine kashi 1 bisa 3 na mahaifa. Bakin saniya shine ke mai yake kwatankwacin gaban mace inda wato namiji ke iya saduwa da ita.
A cikin ita wato tsawon mahaifa ɗin ya kai santimita 7.5, faɗinta ya kai santimita 5, kaurinta ya kai santimita 2.5, nauyinta yana kaiwa giram 60, ko da ke tana karuwa tana raguwa. Allah ya shine ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikin Mahaifarta, kuma Allah ya san daɗuwa da karuwa da mahaifa take yi.
Mahaifarta.
To kaga wannan Allah shi ya san wannan. To kafin wata ya ƙare, ita mahaifa tana yin wata shimfiɗa.
Gaskiya ne.
Shi wannan kwan da ke cikin nan gurin mahaifa, wato duk ƙarshen wata yakan da na guda ɗaya. Idan yadda da zai ballo daga inda ke sai da nan ka wani abu kama da gira a ƙasa da gurin kaɗan, sai ya makale a nan gun yana jiran kwan halittar namiji ya shigo. Idan sannan kuma can wancan shimfiɗa za ta ninninka, ta ninninka, ta ninninka, sai ta ninninka kamar riɓi takwas daga inda take. Misali daga mililita 2 za ta koma kamar mililita 8 misali. So da haka tana ninninkawa, tana jiran na namiji ne ya zo. Idan an samu kwan halittar namiji, an samu synchronization ko fertilization na kwan halitta, an samu auratayya, to anan ne ake iya gina halitta. Idan ba a samu namiji ya zo ba, shi wannan kwan da ya makale a nan gurin, idan har kwanakinsa ya gama ne inda Allah ya kaddara ba zai yi a nan yana jiran namijin bai samu ba, to zai shi riɓewa zai yi. Domin ni naci ta sa ya ballo ya zo nan gurin. In ya riɓe kuma ba zai iya zama a nan, sai ya gangaro cikin mahaifa. Ita kuma mahaifa da ta ji wani motsi, ta ji wani abu ya shigo cikin ta wanda ba ɗa ba, sai ta fara motsi. Tana fara motsawa, shimfiɗar da aka yi wannan saboda ɗa za ta fara rauzayawa. Wannan kwan da ya riɓe ɗin sai ya fara fafashewa, sai jini fara zuwa, shi da jinin al'ada.
Na'am, ma'ana kenan koda da juna biyun kenan wannan yana iya samuwa kenan.
Kana ji? Yawa, saboda haka idan misali wannan, to in ku tana yin haila sau biyu a wata, kaga kenan wannan kwan ya nuna, sannan 15 ga wata kuma wancan shi kuma ya bura. Shi mana nufin yanzu, saboda haka shi kuma ciki a al'adarsa, da zarar ciki ya shiga, to inda ciki, inda wani abu zai fada, rufewa take, ƙofa kulliya take gaba ɗaya, babu wani abu da zai kuma shiga sai wannan cikin da aka samu. To wancan kun ya fara nuna. Yanzu kamar misali ka ɗauko mangoro a cikin, ka zuba mangoro a cikin buhu, ko ka sa shi a gunnuko, sai aka ce ɗaya ya riɓe. Idan ɗaya ya riɓe, sai ya harka, sai ya harbi mai kyau.
Haka ne gaskiya. Shi yasa galibi akan cire wanda ya ruɓe a wawware sosai.
Sai wanda To haka wancan kwan da ya fara nuna, tunda wancan bakin mahaifa ya kulle, wannan kuma 15 ga wata take yin Al'adarta.
Al'ada.
Kaga kenan akwai kwanta da ya fara nuna, da haka wannan kwan tunda yana haka dole yana buƙatar ya fita. To can mahaifa ta rufe, ba za ta sake wani motsin da ta iya bada wani gabba sai bayan wata 3. Wata 3 za ta iya motsi, sai shi wancan da ya fafashe din sai ya fara fidda jini. Wata kuma in ta wannan motsin na wata 3 kuma sai bayan wata 7. Shi yasa zaka a Malikiya sun ce idan daga wata 3 ne mai ciki ta ga jini, hukuncin jinin hailarta kwana kaza ne. Idan bayan wata 7 ta ga jini ya zo, to hukuncin al'adarta kwana kaza ne. Za ga can kwana 15, wannan kuma ce kwana 20 ko 25 da makamantan wannan. To kaga wannan su suna da tabbaci ko suna da hakikanin cewar mace mai juna biyu za ta iya ganin jini, jini ya zo mata.
Kuma maganar su din, in mutum ya lura, tana da ƙarfi.
Tana da ƙarfi.
Kuma tana da alaƙa da abin da yake faruwa a waƙi'ance.
Misali a musalla a yanzu. To amma akwai wani abu kuma guda ɗaya. Kar mace ta ɗauka cewa da zaran ta ga jini, saboda me? Idan tana da matsalar cutukan da ake ɗauka ta hanyar saduwa, to za ta iya samun shakku, abin nan da zan iya cewa kamar a ce wani abu ya bijiro. Ba al'adar bace, ka gani, wata irin jinin ciwo ne. Kamar yanzu misali tana da candidiasis, candida, cutar kakanda da Hausa ake gaya mata kakanda ƙauyuka. Ta daɗe a cuta ce ta jima a ƙasar Hausa, an san ta tuni da kakanda da irin tinjere da irin cutuka su tinjere, su kakanda, su waye, su Hantukuriya, su ƙaba, su duk waɗannan tsofaffin cutuka ne wanda a ƙasar Hausa an san su dama tuntuni.
su ƙaba.
To idan tana da wannan kakanda ɗin, wanda shi da Turawa suke ce mai, ko likitocin dama suke ce candida ko candidiasis, to shi zai iya kama saman gaba, shi ba can wajen mahaifa ba, shi kuma ba can sama ba, sai ya kumbura wannan gurin. In ya kumbura, sai ya in ya kumbura har sai ya fashe, sai fara zuba da ɗewa da jini. Misali tana da ciki, sai ta ga wannan abu ciwon ya fashe, sai ya fara zuba da jini. In ba ta sani ba, sai ɗauka jinin al'ada ne. Kuma jinin al'ada ba ne. To da haka shi sa dai mafi muhimmanci Da zaran mace ta ga jini, Kawai ta je ta ga likita.
A je gurin likita. Kada mutum ya ce zai amfani da kwakwalwar shi.
Za su iya mata scanning, yawa, za su iya mata scanning don su ga yaya jinin alan ne, za su iya tabbatarwa, saboda za a iya zuwa jini ne, me za a bata, za a iya bata magani, amma dai kawai me za a yi, ya lafiyar jariri, za a ce a lafiyar jariri ƙarfi take, amma kawai jini ne ya zo.
Gaskiya ne.
Al'ada ce, ana samu wannan nadira, a samu a wurin mata, ga mace gashi ɗanta lafiya kalau, amma kuma jini ya zuba.
Gaskiya ne. To dakta, banda wancan ruwan linkaya da ka faɗi da kuma wannan al'amari jini din, akwai kuma wata cutar ne?
Idan aka samu hauhawar zafin jiki, idan zafin jikinta ya zama over, misali ta yi daga daraja 39 har ta zuwa daraja 40, to shi ma mace mai juna biyu, ga juna biyu ga zafin jiki, to da garzaya zuwa asibiti. Wannan shi ma na da matuƙar muhimmanci.
Wannan likitoci sukan ce wai zafin jiki kowane iri alama ne na wata cuta wanda dole sai da bincike ne za a gano.
Ƙwarai da gaske. To sannan idan ta ji wa misali kamar karuwar nauyin jikinta ya karu, har kuma ta fara ganin fuskar ta fara kumbura da sawaye, to sai ta fara ta garza zuwa asibiti.
Na'am. To dakta, ma'ana irin canza da jikin mata ke yi, su ƙara ƙiba haka da sauransu, wannan ba abu ba ne da za a ce a zauna haka nan.
Ai, Ƙiba daban, nauyin jiki daban.
To, okay.
Idan jikinta ya yi nauyi, sannan kuma sai zama tana irin wato har kafar ta, fuskar ta fara kumbura, kaga wata akwai alama ko ta rashin jini ko ta wani abu makamancin wannan.
Na gane, na'am.
To da kamata ta je asibiti da likitoci su duba su ga me ya kamata su taimaka mata akan wannan. Ta zauna ta ga cewa ai yanzu gashi tana da ciki kuma ta ba a'a kawai shikenan ta kwanciya ta, a'a, ya kamata ta garzaya zuwa asibiti. Banda wannan sai kuma idan an samu matsanancin
Kuma musamman dakta, a ƙauyuka ma misali, za a iya cewa birni ba da matsala, ƙauyuka galibi sai akan samu wata cibiya haka ta ba da wato agaji na gaggawa ai, wadda za a iya zuwa irin guraren.
Da aka sani ma aka samu, za ga yawanci yanzu ma da yake an samu ana ci gaba, alhamdulillah, ana samun sai ga wata a cikin ƙauyukan an tura wata je ta yi karatun lafiya, ta yi karatun unguwar zoma.
Gaskiya ne.
Ita kuma sai ta zo ta misali ana zuwa ne gunda neman shawara, ita kuma ta ba da shawarwari abin da ya fi karfinta, sai ta yi ƙoƙarin ta ce a to wannan sai dai mu je a ga likita.
Gaskiya ne.
Ita za ta yi jagora ma ta ɗauki wannan matar ta kai ta zuwa asibitin, ta haɗa da likita, ce to likita, ni ga wannan ta zo wuri na, amma ga abin da na gani, abin saboda shi kuma sai ɗora mata kai.
Abin da na gani. Alhamdulillah.
To wannan yana da ana samun irin wannan ƙwarai da gaske. To idan an samu matsanancin ciwon kai wanda ke haddasa rufe ido ga mai juna biyu, shi ma ta garzaya zuwa asibiti, domin a wani lokaci za ga ciwon kai ga hawan jini, kaga akwai matsala. Ko ga ciwon ga ciki ga ciwon kai misali, kina goyon ciki kuma kina fama da ciwon kai, kina goyon ciki kuma kina fama da ciwon shuga, kina goyon ciki kina fama da matsalar cututtukan gaba ko zafin gaba ko rashin, duk wani abu ne wanda ya kamata mata su ɗauki matakai. Idan yanzu misali kina da goyon ciki, sannan ke ga kawai kullum sha'awar ki tana raguwa, kuma ba cikin nan ba tsufa ya yi ya kai wani abu ba, to kamata ki fara bincika kanki. Akwai ƙwararrun masana da ya kamata ki neman shawara gunsu. Ko kina goyon ciki kaga kina jin zafi wajen saduwa, ya kamata ki nemi abin nan. Ko da ki dama dai a can shirin da suka gabata mun gaya mata cewa idan tana da wannan ta riƙa ainihin yawan tsarki da ruwan ɗumi, ta dinga yawan amfani da wanke gabanta da ganyen bagaruwa ko ganyen yaɗiya da makamantan wannan. Duk mun yi wannan bayani duk yadda ya kamata mata su irin wannan.
Bayani, na'am.
Idan dai sun ga irin wannan, to a shawarci ƙwararrun masana don a gani. Wata ko za ga wata tana goyon ciki amma tana mafarkin namiji. Ko goyon ciki akwai mafarkin namiji wajen saduwa. To wannan a nan shi ma yana da buƙata a nemi ƙwararrun masana, musamman waɗanda suka karanci Islamic medicine, wanda suka san harkar ruƙuya, suka san yadda matsalolin jinnu da sihiri da kan baka da
Ma'ana wannan zai iya zama yana da alaƙa da wani abu ne na jinnu.
Yawa, wani abu ne da ya shafi jinnu ko namijin dare ko macen dare da makamantan wannan. So daga wannan sai an samu waɗanda suke ƙwararru a wajen wannan fannin. Misali kina goyon ciki, sai kika ciki na yawan ɓata rai ba miki komai ba, sai kika ji haka kurin ciwon da kike ji ya wuce na wanda aka ambata, sannan kika ga baki sha'awar mai gidanki, amma kullum kina mun baki gamsuwa da mai gidanki, amma kina gamsuwa a cikin mafarki. In kika mafarki da shi ko da wani za ki gamsu, amma a wajen kusantar mai gidanki ba ki jin gamsuwa ko kaɗan. Wannan akwai buƙatar a ɗauki matakai. Ko kina goyon ciki, cikinki bai kai girman da ya kamata a ce an abin nan ba, amma an sauko maki da wani irin nauyin jiki da wani irin Kasala da mugun tashin hankali, to ya kamata ki fara binciken kanki. Ko kina goyon ciki musamman, ya kamata a ce akwai azkar da yawan addu'o'i. Dole in kin samu irin waɗanda suka san me suke za su ɗora ki kan addu'o'i da azkar da magunguna. Shi sa muka ce yayin da mace take goyon ciki ya kamata dinga shan zuma. Idan cikin farko ne wata ɗaya, cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma.
Zuma kenan.
Zuma.
Babban cokali ko ƙarami?
Babban cokali. Amma a tabbatar an sami mai kyau. Ni kullum na mamaki in ji wani an ce ai yanzu ba a samu zuma. Ana samun zuma mai kyau. Ita zuma akwai yadda ake mata ake gane mai kyanta. Hanya ta farko da zai kamata ku gane in za a binciki zuma mai kyau, a sa ta cikin freezer. Idan ka ɗauki zuma, tura buɗe cikin fridge ɗin ka sosa ta cikin gidan kankara. Ba ta kwana. Idan ta yi kankara to ba mai kyau ba ce. Amma zuma mai kyau ba ta yin kankara. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine ɗauki zumar tsomakan ashana ta yi sakan 15, ɗauko ta ƙyatta. Idan ba ta kama ba mai kyau ba ce. Amma in zuma mai kyau ce, kana ƙyatta za ta kama.
Ko da ka sa a ciki.
Ko da ka sa ta cikin.
To dakta, ina masu cewa kaman ita kuma zuma mai kyau koda bai hawa kai, ko shi wannan babu wannan bayani?
Ana cewa kuda baya sauka kanta, kuma idan aka ɗiga ta a rairayi za ka ga tana murgina kamar
Na gane, ma'ana ba ta nutsewa ciki.
Ba ta ƙasa, ba ta shan zuma ta sha ta har ta kwanta kan ƙasar. To duk wannan hanyoyi da ake gane wannan zuma mai kyau, aka same ta a sha cokali da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma. Idan cikin ya kai wata 3, sai a sha cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 Da yamma.
da yamma.
In ya kai wata 6, to sai a shan cokali 10.
Na'am, na zuma.
Na zuma, cokali 3 da safe, 3 da rana, 4 da dare.
Na gane.
Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen ginuwar lafiyar jariri, ginuwar lafiyar uwar, samun mata jini wato wadatacce, samun mata sinadaran abinci, domin zuma tana daga cikin abin tana kuma kashe mata cutuka.
Masha Allah.
Na san waɗansu ba su son zuma. Daga wasu a ce to ai ni ba ni zuma ba na so. Dama dai wataƙila akwai larura da take hana ta hana shan zuman nan. To amma abin da ake so a tabbatar cewar in ki riƙa shan zaitun.
Na'am. Ma'ana kenan zaitun zai yi aikin zuma din.
Shi zaitun ko tana ma shan zuma ya kamata sha man zaitun. Domin ya kamata idan ta ɗauki kwanaki 3 haka, to ta sha cokali 2 kafin cin abinci da minti 30. Saboda zai mata maganin constipation wanda ana yawan samun sa gurin masu juna biyu. Cushewar ciki wanda yake danne matattarar fitsari, sannan ya sa mata cushewar ciki da zai hana ta yin bayan gida. To irin wannan sai ta riƙa shan cokali 2 kafin cin abinci da minti 30 duk bayan kwana 3, ko kuma in abin yana mata.
Ma'ana shi shan zaitun din ba kullum ba.
Man zaitun Eh.
Duk bayan kwana 3 Cokali 2 kafin cin abinci da minti 30.
ta sha, eh.
Na'am.
Idan tana jin zafin bawali, to za ta iya shan cokali biyu a lokaci, za ta iya shan kullum ma ta sha cokali 2. In tana sa mata zafin fitsari, tana jin wannan, sai ta sha wannan. To sannan kuma akwai buƙatar mace mai juna biyu a samu kukan miya, kuka koriya kuka ta shan miya ta kaɗa wannan, sai a samu cokali 5 a zuba a cikin kwano. Sai a samu man zaitun ɗin, shi wannan man zaitun da cokali 3 sai a zuba kai. A kawo zuma kofi 1 kamar misali cikin wannan. Aka samu zuma kofi aka samu wannan, sai a zuye a kai, sai a kwaɓa su. Sai a samu wani mai tsafta sai a zuba ciki. Ta dinga shan cokali biyu sau 3 a rana. Wannan haɗin zai taimaka mata wajen ginuwar jikinta da ginuwar jikin yaron. Zai taimaka mata wajen magance mata cutar ulcer. Zai kashe mata guba ta cikin abincin da take ci. Zai taimaka mata wajen wato ainihin hana ta tashin zuciya da amai da sauransu. Zai taimaka mata wajen abubuwa masu yawa a cikin jikinta. Wannan haɗin da ta yi na wannan kuka ɗin. Haka ashe kun ga kinan wannan abin zai matuƙar taimakawa idan abin nan. Da haka sannan akwai kuma bayyanar wasu cutuka ko kuma ƙuraje a saman ciki. Idan ta ga ƙuraje sun fito ƙarƙashin cibiyarta, to da garza zuwa asibiti. Shi ma na da matuƙar muhimmanci kar ta zauna a gida. Sannan ta ga yawan gyatsa da amai mai tsanani. Idan mace mai juna biyu ta ga wannan, to ƙoƙarin garza zuwa asibiti. Su ma da bugun aljanu. A nan tambayar ka da kai a makon da wuce za ta shigo. Idan mace tana yawan suma, tana yawan faɗuwa, a ji suna buge, to ita ma a nemi ƙwararren masana. A ji ta garga zuwa asibiti don su auna a san kwanakin cikin, a ga ya isa haihuwa ko bai isa haihuwa ba, wani taimako za a bata.
Gaskiya ne.
Za su yi mata a asibiti. Idan inda anan masu Islamic medicine suke shigowa, Shine akan shawar da za a bi wajen zamanta lafiya.
Haka.
Gwada mata kiran sallah ko mijinta ya mata ko ta dinga yi. Suna gwada mata addu'o'i na azkar, a ba ta ayoyin Alƙur'ani za ta dinga karantawa, a sannan a ɗora ta kan wasu abubuwa na magani, wani Islamic medicine wanda za ta dinga amfani da shi don ya taimaka mata wajen zamanta lafiya.
Haka.
Wannan na da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Sannan idan ta zama tana yawan jin kishirwa,
Haka.
kuma kaga in an jin kishirwa za a sha ruwa.
Haka.
Tana yawan shan ruwa ko ba ta yawan fitsari.
To.
Idan mai juna biyu ta ga wannan, ta gaza zuwa asibiti. Tana yawan jin kishirwa, tana yawan shan ruwa, ba ta yawan fitsari.
Kuma ta sha ruwa. Haka.
To wannan ta je za su kata za ta je asibiti.
To amma kuma dakta, wani lokaci yanayin fitsarin yakan zama yana da alaƙa da lokacin zafi da sanyi. Idan lokacin zafi ne, yakan zama kaɗan ne. In lokacin sanyi ne kuma ana yawaitawa.
Yanzu misali a ce daga minti 1 ta sha kofi guda, a sake minti 2 ta sha kofi guda, minti 3 ta shiga ɗaki ta fito ta sha kofi guda.
Haka. Haka.
Amma kuma duk da haka ba ta yawan fitsari.
Eh, akwai alamar tambaya.
Akwai alamar tambaya.
Gaskiya ne.
Kaga ta yi ta je ta ga ƙwararrun masana waɗanda za su yi mata bayani me yake jawowa.
Gaskiya ne.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin alamomi wanda ya kamata mai juna biyu ta kiyaye don ta ga ta zauna lafiya. Banda wannan sai kuma meye ba a so ta yi.
Haka.
Akwai abubuwan da ake so ta nisanta. Kar ta matsa kanta wajen cin abincin da ba ta so.
Haka.
Kar kuma ta wuce gona da iri wajen cin abincin da take so.
Na'am.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci mai juna biyu ta lura da wannan. Kar ta matsa kanta sai ta ci abincin da ba ta so. Kar kuma ta matsa kanta wajen wuce gona da iri wajen cin abin da take so. Kaga kenan ana so Tsakani.
A tsaya tsaka-tsaki. To alhamdulillah dakta, ana sanar da ni cewa lokacin tafiya hutu rabin lokaci yayi.
Sannan banda wannan
Alhamdulillah, ga bayanin ya ɗauko faɗi sosai, da ban yi tunanin zai kai haka ba. Gashi har yanzu ba mu ma shiga abin da ya shafi watanni ukun ba.
Abin da muka ce za mu yi watanni 3, gaskiya ne.
To babu komai, in Allah yarda in mun dawo sai mu ga yadda za a kutsa a shigar da su in Allah yarda.
To, masha
A masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuma bayanai da bakon namu Dr. Yakubu Mai Gida Kacako yake gabatar mana. Ina fatan ba za ku yi nisa ba, za mu dawo domin ɗora daga inda muka tsaya.